Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 132. A wannan karan za mu tattauna game da wata bajinta, idan da gaske ake ba yaudara ba ce, wacce ƙasar Denmark da ƙasar Spain suka ɗauko gabara na yunƙurin kawo ƙarshen kisan kiyashin da Isra'ila ke yi wa akan al'ummar Falastinawa a Gaza. Inda za mu ji cewa Denmark ta fara ɗaukar matakai guda uku ko shirye-shiryen ɗaukar matakai guda uku da take so ta cimma, kama daga kan wato ƙaƙaba Isra'ila takunkumi, ainihin wato yanke alaƙar soja da ita, tare da tabbatar da kafa ƙasar Falasɗinu. A ce ƙasar Denmark ita ce ta fito da wannan ƙuduri kuma take ƙoƙarin aiwatar da shi, wanda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke tallafa Isra'ila a baya, kuma duk da yake dama dai daga baya sun dawo daga rakiyar Isra'ila, kuma mun ga yadda suka dinga nuna ainihin alhininsu game da abin da ke faruwa a Gaza. Ba shakka ba abin mamaki ba ne ba dan sun aikata haka, amma kuma idan muka duba cewa suna cikin manyan ƙasashen Turai waɗanda suke da tarihi na adawa da musulunci, to za a yi mamaki ƙwarai wajen yadda suka ɗauko wannan gabara. Wataƙila abin da Isra'ila ɗin take ne da ya yawaita ya wuce hankali ya kai ga Denmark ta kai wannan mataki. Haka zalika za mu ji yadda ainihin wato ƙasar Spain ita ma firaministan ƙasar yake kai komo a ƙasashen Turai, yana tattaro ra'ayoyinsu don ya ga ya haɗa kansu, ya ga adadinsu ya ƙaru, su goyi bayan tabbatar da ƙasar Falastinu wacce Isra'ila kwata-kwata bata yadda ba ko a mafarki aka fata. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. A jiya Laraba, Al Jazeera sashen Larabci sun aiwatar da wasu shirye-shirye guda biyu waɗanda suka ƙayatar da ni. Shiri na farko shine Denmark tana tattaunawa akan alaƙarta da Isra'ila. Wannan shine shiri na farko. Shiri na biyu, ƙasar Spain tana ƙoƙarin ta ga ta ƙara yawan adadin ƙasashen Turai waɗanda za su goyi bayan kafa ƙasar Palestine. Bari mu fara da rahoto shiri na farko. A shiri na farko sun ambaci cewa a ƙasar Denmark tana tattaunawa game da ɗaukar wasu matakai guda uku akan ƙasar Isra'ila game da kisan kiyashin da take wa al'ummar Falastinawa a Gaza. Abu na farko shine ƙaƙabawa Isra'ila wato takunkumi ta fuskar tattalin arziki. Kamar yadda ECOWAS ta yi wa Nijar, wato a rufe dukkan wasu bankuna na Isra'ila tare da musamman ita akan waɗanda suke a cikin ƙasar ta Denmark, ta rufe asusunsu, haka zalika ta yanke dukkan wata hulɗar kuɗi da dukkan wata hada-hada ta kuɗaɗe da ƙasar Isra'ila. Mataki na biyu shine yanke alaƙa ta soji ko dakatar da alaƙa ta soji da ƙasar Isra'ila. Mataki na uku shine ikirari da tabbatar da ƙasar Falastinu. Wannan gaɓar ta ƙarshe, ikirari da tabbatar da ƙasar Isra'ila, ƙasar Falastinu, gaba ce muhimmiya wacce Denmark ta ɗauka, kuma ba ta ɗauki abin da wasa ba, domin abin da suke magana nan da wasu 'yan satuttuka Denmark ɗin za ta gudanar, za ta kaɗa ƙuri'a. Wannan ƙuri'a za a kaɗa ta ne akan tabbatar da wannan ƙasa ta Isra'ila. Daidai abin da Al Jazeera ta faɗa, Denmark ta ɗauki waɗannan matakai ne ko kuma ta ɗauko wannan gabara ne sakamakon matsin lamba da take samu akan tituna, ma'ana 'yan zanga-zanga sun yawaita suna kira da a tsagaita wuta ko a ɗau mataki akan Isra'ila, sai kuma wasu ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam a cikin ƙasar. Wannan shine abin da ya shafi ƙasar Denmark. Ba shakka idan wannan abin da Denmark aka ce ta ɗauko zai ya tabbata ba wata yaudara a ciki, to mataki ne mai ƙarfi wanda zai raunata tasirin Isra'ila a cikin wannan yaƙi. Musamman ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa ainihin wato an kafa ƙasar Falastinu, wanda kafa wannan ƙasa ta Falastinu shine abu mafi girma wanda Isra'ila ba ta so. Na ga wani rahoto wanda ban bibiye shi ba, ban kuma tabbatar da mai haƙiƙanin sahihancinsa ba, cewa Hamas suna ganin suna tattaunawa game da yiwuwar duba su biya wasu buƙatu da ainihin Isra'ila take da shi na su ajiye makamai matuƙar za a kafa ƙasar Falastinu. Ban bibi rahoton ba, haka ba da cikakken bincike game da waccan magana. Tun a baya mun san yadda aka yi ta taɓurza tsakanin dakarun Hamas da ainihin wato ko Isra'ila akan buƙatun Isra'ila na cewa za su yadda aka kafa ƙasar Falastinu a bisa sharɗin su ajiye makamai su fita daga cikin ƙasar, sannan kuma kada a samu wasu ta ƙungiya da take ɗaukar makami a cikin ƙasar, Isra'ila za ta turo sojojinta. To abin tambaya a nan shi, shin Hamas wannan abu da aka faɗa idan ya inganta suna nufin za su ajiye makamai ya zamanto cewa Falasɗinawa sun koma ƙarƙashin mulkin mallakar Isra'ila, ko kuwa sun amince da ɗaya daga cikin sharaɗin ɗauke ajiye makamai ya zama da matuƙar za a kafa ƙasar Falasɗinu, amma hakan ba yana nufin cewa babu wasu Falasɗinawa masu ɗaukar makami a hukumance ba? A taƙaice, Idan wannan ya tabbata, ina ganin cewa kamar Hamas za su yadda da sharaɗin, wato ko a kafa ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta bisa wasu sharuɗan, za su haƙura da wasu sharuɗan. Ina nufin akwai abubuwan da za a yi musu alƙawari, babu maganar bayan an kafa ƙasa kuma a zo a ce za a kama wani da laifin aikata ayyukan ta'addanci ko wani abu, babu zagon ƙasa. Ta iya yiwuwa kuma za a kafa wannan ƙasar Falastinu bisa yarjejeniyar cewa daga cikin waɗanda za a ba jagorancin ƙasar wataƙila akwai mayaƙansu ko shugabanninsu a ciki. Wannan shine abin da nake hasashe idan wancan rahoto ya inganta, domin ban bibiye shi ba, ban yi cikakken bincike akai ba, amma insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu ƙara tsokaci akan wancan batu. To wannan rahoto da na gani idan ya inganta, idan muka haɗa da waɗannan maganganun, akwai yiwuwar cewa za a cimma matsaya na kafa wannan daula. To idan haka ne, yaya kuke ganin ajiye makamai idan Hamas sun yarda za a kafa ƙasar Falastinu bisa sharaɗin ajiye makamai? Shin ba ku ganin wannan faɗuwa ne? Ba ku ganin cewa za a yaudare su? Ba shakka yaudara tana iya shigowa ciki. To amma kuma kamar da kuka sani, Hamas ba su kaɗai ba ne, akwai wasu ƙasashen duniya waɗanda ke marawa Falastinawa baya da sunan suna goyon bayan fararen hula na Falastinawa. Suna nuna cewa abin da Hamas suke yi, wato suna Allah wadai da wannan, amma abin da ake wa Falastinawa ba sa goyon baya. To amma kuma Falastinawan Gaza suna tare da Hamas. Kusan ba kowa ba ne Hamas face fararen hula na Gaza. To kaga kenan idan haka ne, shin ƙasashen duniya za su sa ido a tozarta ƙudurin Falastinawa bayan an ce an kafa ƙasar Falastinu kuma a riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ana masu ɗauki ɗaiɗai? Ba shakka ba na ji ƙasashen duniya za su sa ido akan wannan. Idan ku har hakan zai iya kasancewa, to Hamas sun tafka babban kuskure idan suka biya wancan kuduri wanda aka bijiro musu da shi, wanda mun san su da jajircewa ƙwarai wajen bibiyar, wato ko a watsi da dukkan wani tsari da za a kawo musu na yaudara. A shi yasa ma nake da kwanto akan wancan rahoto har sai na bibiye shi, na tattaro bayanai akai, insha Allah ta'ala zan yi shiri akai. Muhimmin abu na biyu shine kuma ba dai Al Jazeera ɗin ta shiri akan cewa Prime Minister na ƙasar Spain Pedro Sanchez yana kai komo domin ganin wato ya ƙara yawan adadin ƙasashen Turai masu ra'ayin kafa ƙasar Falastinu ya ƙaru. Ma'ana yana so ya ga adadin wasu daga cikin ƙasashen Turai sun da sun goyi bayan a kafa ƙasar Falastinu. Hakan ce ta sake ta kai komo daga waccan ƙasa zuwa waccan. Akwai zama da wasu daga cikin shugabanni na ƙasashen Turai, wasu daga ciki sun amince, sun yadda, suna goyon baya a kafa ƙasar Falastinu, ma'ana ya ci nasara, adadin ya ƙaru ta wannan fuskar. Ko kuma wasu waɗanda ba su ce ba su yadda ba, ba kuma su ce sun yadda ba, sun ce a ba su lokaci za su ƙara zurfafa tunani. Babu shakka duk ƙasar da ta ce a ba ta lokaci za ta ƙara zurfafa tunani. Akwai wani nau'i na munafici da yaudara a cikin zuciyarta, duk da irin kisan da ake wa waɗannan mutane. Ƙasar su ce, biranen su ne, aka zo aka mamaye su da sunan gudun hijira. Duka ƙasashen duniya suna sanar da wannan. Aka zo aka masa fin ƙarfi, amma kuma wasu suna ƙoƙarin su ga an dawo musu da ƙasar su. Ba wai duka ba, a raba ta biyu a ba maƙiyansu 'yan gudun hijira da suka zo ƙasa suka kama guri suka zauna, suka yi fin ƙarfi, suka sa dole za a kafa musu ƙasa a cikin ƙasar. A raba a ba su rabi, su a ba su rabi, amma ku ce sai kun yi tunani. Ba shakka waɗannan ƙasashe sun cika munafukai, kuma akwai mugun abu, wato mugun sakamako da zai fito daga ƙarshen su. Zai wahala ka ji sakamakon shine su ce sun amince. Ta iya sakamako ne ƙarshe zaka je sun yi facakali da wannan buƙata ta ƙasar Spain. To saboda haka yana ci gaba da kai komo, kuma da ɗaya daga cikin jami'ai na ƙasar yana ganin cewa dole ne ko da a ce an kafa ƙasar Falastinu a hukunta Isra'ila akan laifuffukan yaƙi wanda ta aikata a Gaza na kisan ƙare dangi ga mata da ƙananan yara. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka alakanta wannan kuduri da ƙasashen Denmark da Spain suka ɗauko, muka alakanta da abubuwan da suka faru a baya, za mu iya yin tambaya: shin buƙatar su za ta biya? Shin kotun duniya bata, wato Afirka ta Kudu bata gurfanar da Isra'ila kotun duniya ba? Shin wani mataki kotun duniya ta iya ɗauka? Wace doka kotun duniya ta ƙaƙaba Isra'ila, Isra'ila ɗin ta iya ɗauka? Yanzu halin da ake ciki, magana ake akan Isra'ila za ta yi martani ga Iran. Amurka ta hana ta amma ta ƙi ji. Yunƙurin su na wato kutsawa cikin birnin Rafa na Gaza, wato birnin Rafa, domin kai farmaki akan wannan birni da shi sunan cewa za su yaƙi da dakarun Hamas, za su kuɓutar da fursunoni. Wace irin ka'ida ce kotun duniya bata sa musu ba akan kada su shiga? Haka Amurka tana ta jan kunne, amma har yanzu suna kan bakansu sun shiga. Har ma ana cewa a yau ɗin nan Biden yake zama na musamman da wato Netanyahu game da buƙatar san ta ya kutsa cikin birnin Rafa, wanda wannan magana cewa suna tattaunawa za a kutsa kusan yaudara ce. Dama an kutsa din tun an yi abubuwan da aka yi, amma dai a ayyana abin wai a hukumance an shiga shine har yanzu ba a tabbatar ba. To da wannan ne muke cewa mun sha jin maganganu na yaudara, batun tsagaita wuta shi ma haka muke ta jin maganganu ana ɗauko su, ƙarshe sai ga abin ya zama darawa. Da wannan nake cewa wannan ƙuduri da waɗannan ƙasashe suka ɗauko, ko da a ce babu wato ko dai zama da drama ce aka shirya kawai don a shashantar da hankalin mutane, don kada a ce Turawa sun tsadi Larabawa ko sun haɗe musu kai ko Gaza ba ta da gata, kawai aka ɗauko, ƙarshe zaka ga abin ya tafi a wasan kwaikwayo, ko kuma da gaske suke, amma kuma ƙasashen da ba sa goyon baya a kafa Isra'ila Ƙarshe zai wahala su bar su ƙudurin su ya cika. Wannan shine abin da nake hasashe. Kafa ƙasar Falasɗinu a wannan yanayin ba tare da wato sun cimma manufofinsu ba na ganin bayan dakarun Hamas da sauransu, ko wasu manufofi da wasu buƙatu su cimma ba, ko kuma suka ga uwar bari dole a fi ƙarfin su, abu ne mai kamar wahala. Ganin uwar barin kuwa alamu suna nuna haka, domin kuwa irin asarar da suke tafkawa a yaƙin Gaza da kashe musu sojoji da lalata musu kayan yaƙi ya isa ya tabbatar ma yau da gobe za su rusuna da kansu, za su zo su yadda a kafa wannan ƙasa. Don haka za ka iya ƙiyasi da wannan kai hukunci, shin wannan yaƙi zai zo ƙarshe da wuri ko kuwa zai ɗauka ƙafa? Duka komai yana iya faruwa. Yanayin da abin yake tafiya a diplomasiyance, musamman bayan kai har-haren Iran akan Isra'ila, duk da yake dan an kai mata hari ne ta kai hari ga Isra'ila, amma yana nuna canja alƙiblar yaƙin Gabas ta Tsakiya. Abubuwa baki suna iya shigowa, komai yana iya kasancewa. Ta iya yaƙin ya zo ƙarshe da wuri, ta iya kuma ya ɗauki lokaci. Matuƙar ba a kafa ƙasar Falasɗinu ba da gaggawa, to fa yaƙin nan ganin bayansa cikin sauƙi abu ne mai matuƙar wahala. Allahumma illa sai dai idan an tirsasa Isra'ila kan ta janye gaba ɗaya daga cikin Gaza kamar yadda su Hamas suke buƙata.
‘Yan uwa, waɗannan mutanen da ake ta kashewa, ake ta musu wannan lugudan wuta ɗin, suna da haƙƙi akan mu yawa, domin suna yi ne yanzu a matsayin mu, domin wajibi ne idan kafiri ya sauka ƙasar musulmi, idan ba za su iya kare wajen ba, duk musulmi su haɗu su je su kare musu abin da su taya su yaƙi. Wannan wajibi ne. Idan sun kasa, na gabansu, in sun kasa, na gabansu, in duk duniya a duk inda kake aka kasa, kai sai ka je wajen. To yanzu ku duba ku gani, wannan wajen masallacin nan namu su suke ƙoƙarin kare mana shi. Duk duniya kuma kowa na ta kallon su, su ne dai a wajen kuma su suke, saboda haka aiki suke mana. Saboda idan mu ba za mu iya yin wani abu ba, to ya dace alal aƙal mu nuna wa Allah jin takaicin mu ga abin. Sannan mu dage a kowane lokaci mu ringa yi musu addu'a. Sannan abin mu kanmu mu ringa wayar da mutane akan abin su gane shi. Saboda wata rana wani sai zo ya ce da kai, ai daman nasu ne wajen, so saboda mai haka ga dame su, nasu ne. Me baka karanta Alqur'ani? Baka je yadda abin da Alqur'ani ya faɗa akan su ba? Me ya alaka su da wajen? Mutanen da aka ɗauko su daga shatat, waje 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 waje, aka zo aka haɗa su a waje guda, dukkaninsu babu wanda bai isa shiga da biza ba cewa zai shiga Palestine. Har Netanyahu har yanzu shi da na baya ma bizarsa tana nan da aka bashi akan ya zo Palestine. Biza aka bashi, ba wai ya zo Isra'ila bai zo Palestine. Amma a yau duk duniya ta manta da wannan. Kuma sannan zai sake nuna ma wato munafunci na duniya. Kisan nan da ake, babu wanda yake wani surutu. Ita kaɗai ce a duniya za ta yi Isra'ila, babu wanda ya isa hukunta ta. Amma in ba ita ba, duk wanda ya da yanzu kana ji ana cewa a kai masa hari, a haɗa kaza, za a yi kaza a majalisar ɗinka munafunci, majalisar ɗinka kaza, duk za a yi wannan abubuwan. Abin da za ka ta ji kenan. Amma yau babu wannan. Saboda ɗan uwa, a cikin wayannan kwanaki da za su zo masu albarka, kwanaki wanda Allah Maɗaukakin sarki yake amsa addu'a, ya dage a kowane lokaci mu sa su a cikin addu'a, safa da rana da daddare, mu ringa irin tuna halin da suke ciki, sannan mu ringa irin tuna abin da suke wa mutane na alkhairi da kuma abin da suke na al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su da ƙarfinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su da ƙarfinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su da ƙarfinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su. Allahumma innal yahuda tagaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad. Allahumma subb alaihim sawta azab. Allahumma hasim adada waqtilhum badada wa la tugadir minhum ahadan ya rabbal alamin. Allahumma ij'alhum wa amwalahum wa aslihatahum ghanimatan lil muslimin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi.